Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Mira, kashi na 40 na marubuciya Khalisat Haidar. Mahir ya jima zaune a falo bayan ya sauka downstairs. Gaba ɗaya kansa ya kulle, ya rasa wane tunani zai yi. Gashi da yamma ya ce zai je ya ɗauko Ammi, ya san kuma inda suka ji wannan abin da Abba ba lallai Ammi ta yarda ya dawo da ita gidan ba. To amma me yasa Abba zai yi haka? Ammi ba ta cancanci haka daga gare shi ba. Riƙe kansa ya gaba ɗaya, kansa ya ɗaure a wannan lokacin don gaba ɗaya ya rasa wata tunani zai. Miƙewa ya a sanyaye, to wa ma zai gaya wannan maganar yanzu? Anti Mariya ce ta faɗo masa ya fita compound ya yi dialing lambar ta. Tana ɗagawa bayan sun gaisa ta ce, Ka kai ta gidan ne, Mahir?" Ya wani ajiyar zuciya mai cike da damuwa. Ajiyar zuciya ya mai cike da damuwa duk da zaman da Ammi take yi a gidan Hajja, ta ƙi komawa gidanta kusan wata ɗaya yanzu. Kusan kullum ita ke ƙarfafa wa Mahir kar ya gaji da zuwa gidan Hajja, ya dinga ba Ammi haƙuri ta koma gidanta. Ita dai fatanta ce Ammi ta koma ɗakinta a koda yaushe, addu'ar ta kenan. Jin Mahir ya yi shiru, Anti Mariya da gabanta ya faɗi ta ce, "Ta canja shawara ko kuma? Ta canja shawara ko?" Mahir ya girgiza kai a sanye ya ce, "Anti, Abba ne ke sanar min ya ƙara aure. Yanzu yanzun da yake faɗa min." A tsorace Anti Mariya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙara aure kamar yaya, Mahir? Aure fa ka ce." Mahir ya kasa ce mata komai. Cikin kiɗimewa ta ce, "Ban gane ya ƙara aure ba. Shi Abban ya gaya maka haka?" A hankali Mahir ya ce, "Yanzu haka daga falonsa nake, anti. Ya tabbatar min da ya yi aure jiya kuma yau matar za ta tare. Sa'annan kuma ni ga yanda muka yi da Ammi kan cewar yau zan je in ɗauko ta. Akwai fa matsala, anti. Ammi gani za ta yi kamar na san da auren Abba na mata shiru kuma na tilasta ta ta dawo. Ni kuma wallahi tallahi yanzu yake sanar da ni." Anti Mariya ce ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin fitina ne, daga wannan sai wannan. Duk Mama Ladi da Badiya suka ja mugayen abubuwan nan da ke faruwa. Yanzu ina Mira ɗin? Ƙarshe da na kira ta, ta ce min sauran su fefa uku, to ban sake waya da ita ba har yau. Amma har yanzu tana hostel?" Mahir bai ma san ya furta ma Anti Mariya kalmar da Abba ba, wai zai ƙara aure saboda Mira, don shi ma sai da abin ya dake shi. Abba ya kalli fuskarsa ya ce zai auri wacce za ta riƙe masa Mira, ya mance duk riƙon da anti ta yi mata kamar ita ta haife ta, wanda ko da wasa su kansu ba san wace ce Mira ba sai da wannan abin ya faru. Kawai ya girgiza kai cikin sanyin murya ya ce, "Sun gama ranar Juma'a. Yau kuma zan ɗauko ta daga hostel in maido ta gida." Anti Mariya ta rasa abin da za ta ce, da jikinta ya mugun sanyi. Ta tausaya wa ‘yar uwarta. Ya da ƙuruciyarta ba a mata kishiya ba sai yanzu da ta fara ajiye surukai. Nan da nan hawaye ciko idon Anti Mariya, tana girgiza kai ta ce, "Mahir, komai fa ya kubuce daga hannu. Yanzu za a sake zargin Mira. Mira. Dama suna ganin ta dalilin ta komai ya dagule, to ga uwa uban dagulewa yanzu kowa zai gani, kaga shi kenan sai su tabbatar da abin da suke tunani a ransu, don yanzu ma cewa za su yi gashi Abba ya yi aure duk ta dalilin Mira. Wannan wani irin fitina ce, me yasa Abba bai yi haƙuri ba tun da ya san ba halin Amma ba ne wannan? Me yasa zai saka mata da haka bayan duk gwagwarmayar da suka sha tare a rayuwa? Fi sabilillah sai da shekarunta zai kawo mata abokiyar zama saboda shaiɗan ya shiga tsakani." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka, Mahir da ya kasa cewa komai, duk jikinsa ya mugun sanyi. Anti Mariya ta matsar da abincin da take ci don gaba ɗaya ya fice mata a rai. Hankalinta ya mugun tashi da batun nan da Mahir ya kawo mata.
Ko ya Ammi za ta ɗau wannan labarin? Ita ma jiyan da ta ji balle Ammi, ba don uwa uwa ba ce da sai ta ce duk Hajja ce ta ja mu Ammi. Duk Hajja ce ta ƙara rikita wannan lamarin haka, kuma Badiya ita ce babbar silar faruwar komai. Hawaye kawai take, ta kasa magana, tana jin zuciyarta na zafi kamar ita aka yi makishiya. Suka yi shirin kusan minti ɗaya kowannensu da tunanin da yake a rai. Mahir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Yanzu anti ki bani shawara yadda za a yi. Ba na son Ammi ta jawo shi na ta kowane ɓangare. Gani za ta yi kamar na san komai, kuma in dai ta san da batun kishiyar nan, na san ba za ta dawo ba." Anti Mariya ta sauke ajiyar zuciya tana share hawayenta ta ce, "Kawai ka bari gobe Lahadi zan shigo da safen, zan nuna kawai na zo bikina. Idan ya so sai ya raka ta gidan, in mun koma gidan za mu daidaita komai. Yanzu dai a samu ta fara koma gidan dai tukunna, don tabbas kana maida ta gida anjima duk bayanin da za ka mata ba za ta fahimce ka ba, za kuma ta ga kamar da haɗin bakinka aka mata haka. Ka bari kawai ni zan zo gobe raka ta mu koma gida, kawai ka ba su wani uzuri ko na emergency a asibiti, sai ka ce gobe za ka je ka ɗauke ta ka kai ta gida." A hankali Mahir ya ce, "To anti, Allah ya kai mu goben." Ta ce, "Umar ɗin ya iso ne?" Ya girgiza kai ya ce, "An yi delay ne wajen tashin su, gobe zai zo insha Allah." Anti Mariya ta ce, "To Allah ya kai mu. Ita ma Mira kar ka maida ta gida yau, ka bari gobe ka samu. Ka same mu a gidan ba mu same ta ba, ƙila abubuwan za ta fi zuwan mana da sauƙi." Mahir ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Amma Abba ya takura sai na maido ta yau fa. Umarnin da ya bani kenan." Anti Mariya ta ce, "Kawai ka nemo hanya Mahir, ka yi duk yadda za ka yi sai gobe za ta koma gidan. Zan kira ka anjima, har kaina ya fara ciwo." Wannan wani irin jarabawa ne, astagfirullah. Katse wayar ta yi, Mahir ya fita daga gidan, ya shiga motarsa ya wuce gida ransa duk a jagule. Mira ta saka hijab ɗinta ta fito waje ta dalilin kiranta da aka yi. Yana tsaye jikin mota ya rungume hannunsa, ɗan murmushi ta yi ta ƙarasa kusa da motar tana kallon shi ta ce, "Ina yini yaya?" Ya ce, "Lafiya lau, ya jarabawar taku?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Saura project." Ta gyaɗa kai. "Na yi submitting ranar Monday insha Allah. Yaya, yaushe ka dawo?" Ya ce, "Ba daɗe ba." Ta ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta jingina da motar ta ce, "Ya Mahir ya ce min yau yaya Umar zai dawo." Usman ya girgiza kai ya ce, "Sai gobe insha Allah. Ki shiga ki ɗauko kayanki za mu tafi gida." Sosai gabanta ya faɗi, nan da nan mood ɗinta ya canja, ta kafe shi da ido babu ko ƙiftawa, shi dai kallonta kawai yake. Haka kawai Mira ta ji dama kawai ita dai ta ci gaba da zama a hostel ɗin in ma har abada ne. Ta gaji da wannan abin da yake faruwa. Ba ta awa ɗaya kalaman Ammi na ƙarshe ba su faɗo mata a rai ba, wani lokacin ta ɗan yi murmushi, wani lokacin kuma ta ji hawaye na sauko mata. Sai ta ga kamar samun kwanciyar hankalinta zaman hostel ne, duk da ba wai damuwanta a'a, har yanzu tana cikin damuwa sosai, amma ba za a so a ce ta koma gidan nan ba ko a mafarki. Usman da ke kallonta yana karantar zuciyarta ya ce, "Ko nan ɗin gidanku ne da ba za ki bari ba madam?" Dandanan hawaye ya fara zuba a idonta, ya sauke boyayyen ajiyar zuciya ya ƙasa da murya ya ce, "Za ki koma gida Mira, har yanzu gidanki ne, ba ki da wani wajen da ya wuce nan. Ba ki san ko ina ba sai can, in dai har muna raye ba mu da wata ƙanwa da ta wuce ki. Abba ya ce in je in ɗauko ki, ko gida ban ƙarasa ba na taho nan, so ki je ki haɗa kayanki ki bar ma Ummi duk wani kayan abincin, ki zo mu wuce gida." Mira ta share hawayen da ke sako mata cikin ruwan rawan murya ta ce, "Amma yaya ban gama project ɗin ba fa, don Allah ba bari in gama."
Ya ce, "Abba ya ce za ki gama a gida. Ke yarinyar kirki ce, ki yi abin da na ce." Juyawa ta yi hankali ta koma cikin hostel ɗin, ya bi ta da ido. Bayan wani lokaci sai ga ta ta fito da jakarta. Ummi ta ɗauko mata akwatinta biyu, har sannan hawaye yake tsaya mata. Ita kanta Ummi jikinta ya yi sanyi don ta zata Mira za ta tsaya har nan da sati 2 kafin su gama da internal and external defense nasu. Usman ya buɗe musu boot suka ajiye akwatunan da jakar. Usman yana kallon Ummi da murmushi a fuskar ta ya ce, "Mun gode sosai da kika ba 'yar uwanmu waje. Ubangiji ya ba ku sa'ar jarabawa, ina fatan da kun yi musayar namba." Ummi na murmushi ita ma ta ce, "Amin, eh mun yi." Ya ce, "Masha Allah, Allah ya albarkace ku." Daga haka ya zaga ya buɗe ma Mira seat ɗin gaba yana kallonta. Ta ɗaga kai ta kalle shi tana share idonta, bai taɓa buɗe mata mota ba sai ranar. Mahir kam sai dai in ita ta buɗe ta shiga, amma baya gajiya da buɗe mata mota. Bayan ta shiga ya kulle motar ya zaga ya shiga driver seat. Ummi ta dinga ɗaga masa hannu har suka bar area ɗin. Mira suna isa gida bayan Usman ya yi fakin ta buɗe mota ta sauka, haka kawai gabanta ke faɗuwa sosai. Ba ta taɓa tunanin akwai ranar da za ta shigo gidan da take kallon gidanta ba. Tun tana 'yar yarinya ta dinga jin wani faɗuwar gaba ba sai yanzu jinta take kamar wata baƙuwa. Ya fito da akwatunanta guda biyu bayan ya miƙa mata ƙaramar jaka, shi kuma ya ɗau akwatuna biyu suka nufi hanyar shiga cikin gidan. Tana tafiya a hankali har sannan gabanta na faɗuwa. Wannan ya sa ta fara addu'a a ranta har suka shiga falon. Gaba ɗaya an canja fasalin falon bayan da yake a da ba. Falon ya dawo sabo fil dar har da sabon fenti aka yi. Ga wani daddaɗan ƙamshin turare da ke tashi ta kowane angle ɗin babban falon. Turaren kuma babu hayaƙi ko kaɗan sai azababban ƙamshi mai sanyaya zuciya. Usman ma dai ya ɗan yi jima falon da a sannan ya san Ami bata da gidan ba, gashi rabansa da garin kusan sati 3. Yana ajiye akwatunan Mira wayar sai fara ringing. Ita dai Mira na rakuɓe bayan kujera kamar baƙuwa tana bin ko'ina na falon da kallo. Kawai samun kanta ta yi da tunanin ita fa ba 'yar wannan babban gidan ba ce ba, ita ɗin bare ce kawai a cikin 'yan gidan. Ita wata baƙuwa ce yanzu ta kuma karɓa haka. Ta goge hawayen da ya taru a idonta tana kallon Usman da ya ciro wayarsa da ke ringing. Ɗagawa ya ga Abba ne. Abba ya ce, "Ku kuka shigo yanzu?" Ya ce, "Eh." Abba ya ce, "Ku taho falo na a sama." Usman ya ce, "To." Katse wayar ya kalli Mira ya ce, "Me kike yin haka kamar kin shigo gidan da baki taɓa shigowa ba?" Ita dai ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Ya ce, "Mu je, Abba na sama." Bin bayan Usman ta yi suka haura sama. Mira ta dinga bin corridor ɗin da kallo don har nan ma an yi fenti. Turaren wuta har sama, in fact ko ina a gidan ya yi daɗi saboda ƙamshin nan. Tana biye da Usman har suka isa falon Abba. Usman ya sallama, Abba ya amsa, sannan suka shiga falon. Abba na zaune falon riƙe da kofin shayi. Mira ta ƙarasa ta zauna ƙasa kusa da shi tana murmushi tana kallon sa ta ce, "Abba, ina yini?" Abba ya dafa kanta ya ce, "Barka da dawowa gida 'yata, fatan kun gama jaraba lafiya." Mira ta gyaɗa kai ta ce, "Alhamdulillah, Abba." Abba ya murmushi ya ce, "Masha Allah diya, Allah Ubangiji ya fiddo da sakamako mai kyau, in samar miki aiki a babban asibiti." Murmushi Mira ta dinga yi don haranta ta ji daɗin wannan abin da Abba ya ce. Abba ya kalli Usman da ke kallon sa ya ce, "Ya gajiyan hanya, barista?" Usman ya ɗan shafa kansa ya ce, "Alhamdulillah." Abba ya ce, "Amma na hana ka tuƙin dare, baka ji." Usman ya ce, "Wajen 5 muka baro Kaduna, akwai matsala a hanya ne." Abba ya ce, "To Allah ya tsare, a dinga kula da tafiyar dare please." Usman ya ce, "Insha Allah." Abba ya ɗau wayar sai ya dialing number sannan ya kai kunne.
Ana ɗagawa ya ce sun zo, daga haka ya katse wayar. Ba a wani ɗau lokaci ba aka buɗe ƙofar falon. Daga Usman Amira suka ɗaga kai don ganin wanda zai shigo. Wata mata ce da ba za ta wuce shekaru 40 ba ta shigo falon da sallama. Usman dai sai kallon ta yake haka ma Mira. Matar ta zauna a kan kujera cike da fara'a ta ce sannunku da zuwa. Usman ya kalli Abba sai kuma ya kalle ta ya ce ina wuni? Tana murmushi ta ce lafiya lau, barista ko? Ya ce e. Ita dai Mira kasa ma gaishe ta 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 kafe ta da ido har sai da matar ta ce Mira, fata an gama jarabawar lafiya. Mira ta sauke idonta da kallon ta gaba ɗaya kanta ya ɗaure can ta ce ina yini. Matar da fara'a ta ce da fara'a ya ƙi barin fuskarta ta ce lafiya lau dear, Allah ya baki sa'a jarabawa a fito da sakamako mai kyau. Mira ta ce amin. Usman da ya yi shiru in ya kalli matar sai ya kalli Abba, daga ƙarshe da ya miƙe da nufin barin falon Abba ya ce a zauna, ai ban gabatar muku da ban gabatar da ku ba. Usman ya koma ya zauna yana kallon Abba, Abba na nuna matar da ke zaune ya ce sunanta Hajiya Amina, ita ce sabuwar antinku. Usman ya dinga kallon Abba babu ko kiftawa, haka Mira da ta jingina da kujera kamar idonta za ta fito tana kallon matar da har sannan take murmushi. Abba ya ce a jiya aka ɗaura mana aure da ita. 'Yan awanni da suka wuce ta tare, za ta ci gaba da kula da gidan nan da kuma mutanen gidan kamar yadda ake yi a baya. Tsawon wata ɗaya kenan gidan ya rasa wannan, za ta ci gaba da kula da duk wani jin daɗi da walwala na gidan nan. Kaga kamar kai da ka biyo hanya tun ƙarfe 5 ya kamata ka samu wani abu ka ci. To akwai abinci a kicin yanzu haka. Mira ma kaga ba za ta sake zaman hostel ba, akwai wacce za ta sa mata ido a gida. Ko da kuwa ba na nan, kuma ma ko kuma ba kwa nan. Umar da ke hanya gobe zai dawo gida babu kowa ba. Ka gane ko? A taƙaice Usman ya ce Allah ya sanya alkhairi, bari na yi wanka. Yana faɗin haka ya miƙe yana kallon Hajiya Amina ya ɗan durƙusa ya ce barka da zuwa ma. Tana murmushi ta ce thank you so much dear. Juyawa ya fice daga falon ya ciro wayarsa yana dialing lambar Mahir. Abba na kallon Mira ya ce mu je ki ga ɗakin ki daughter. Mira da jikinta ya sanyi. Ta miƙe da ƙyar ba ta sake yarda ta kalli Hajiya Amina ba har suka fita daga falon. Abba ya kai ta har ɗakin Mahir yana nuna mata ya ce wannan shine sabon ɗakin ki. Shiga ɗakin kawai ta yi Abba ya bar wajen ta kulle ƙofa. Mira ta jingina da ƙofar hawaye cike a idonta ta fashe da kuka har yanzu ta kasa yadda kishiya Abba ya yi ma Ammi. Hakan ya faru duk saboda ita. Dama tun barinta gidan nan Ammi bata sake dawowa ba kenan. Ita ma duk wannan lokacin ta yi zaton Ammi ta dawo gidan. Yanzu fa duk ta dalilinta wannan abubuwan ke faruwa. Tunanin hakan ya sa ta ƙara fashewa da sabon kuka ta silale ƙasa tana jin komai na duniya ya ishe ta. Me yasa wannan abin duk yake faruwa saboda ita? Me yasa abubuwa ke ta faruwa saboda ita? Har kusan ƙarfe 10 Mira na zaune bakin ƙofar ɗakin ko motsi ta kasa yi tsabar yadda ta kiɗime. Ta ji an yi knocking ƙofa, da sauri ta miƙe tana kallon ƙofar ta goge hawayenta kafin ta buɗe. Hajiya Amina ta gani tsaye sanye da hijabi a ƙasa. Hajiya Amina na kallon ta cike da kulawa ta ce kin ci abinci kuwa? Mira ba ta yadda ta kalle ta ba, taƙaice ta ce na ci. Hajiya Amina ta ce okay to sai da safe kenan. Mira ta ce eh. Hajiya Amina ta ce to Allah ya tashe mu lafiya. Tana barin bakin ƙofar ɗakin Mira ta haɗe rai ta kulle ƙofar. Ta tafi can cikin ɗakin ta zauna. Hawaye na sauka a idonta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.